Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Yau na zo muku da wani sabon haɗi ne. Farko bari in fara da masu matsalar basir, sanyi, infection da dai sauran abubuwansu. Ga naku. In kuna buƙata kuka neme ni, insha Allahu zai iso gare ku. Domin wannan shaf-shaf ne faɗan shi. Ga wanda yake sosai. Ina mata, ina 'yan mata wa'inda za su yi aure da mai jego. Idan kin haihu ne kina so ki matse ki koma tamkar ɗa ko 'ya bata taɓa fitowa ta wajen ba, ko wani ɗa namiji bai taɓa sanin ki a gidan duniya ba. Ki yi amfani da maganinmu, da iznillahi komai zai kau kuma ya warke. Ina 'yan mata wanda tsautsayi ta afka musu na rashin budurci. Su ma da iznillahi suka kira mu, akwai maganinsu, watan mai da tsohuwa yarinya, gurin zai haɗe ya matse. Akwai matan da suke zuwa a yi musu ɗinki. Ɗinkin nan ba su san me zai haifar musu ba. Gwara ki zo ki sha magani ya matse daga can ciki har waje. Shine ka sharo datti tun daga ƙuryar ɗaki har ƙofar ɗaki kenan. In kika kira mu, duk inda kike zai iso gare ki. Maganin mu kika yi amfani da shi ba za ki koka ba ko tunani akan haka. Na gaya muku, daga budurwa da ta rasa budurcinta da mai jego wacce ta haihu tana neman ta koma tamkar sabuwar budurwa gal a leda. Tana daman ta kira mu domin ta mana magana a aiko mata da wannan magani. In kai namiji ne matarka ta haihu, kana so kai mata haɗin da ita kanta sai ta ji a jikinta, kai kuma ka gamsar da kanka. Ka kira mu, insha Allahu komai zai kau kuma ya wakana. Ni dai na gaya muku, wannan magani zai matsa mace, kuma bayan haka ya matse ki zai ƙara miki ɗanɗano ki koma cakwai-cakwai tamkar yadda za ki share raken da ta riga da ta ƙosa a cire ta a gona. In kika yi amfani da shi haka mai gida zai ji ki. In kin yi aure irin mai gida na rena miki wayo, kullum na tafi zai gidi na tafi zu kamar ƙofar gari, zu kamar ƙofar gari. In kika yi mishi shiru kika haƙura, mahaƙurci mawadaci. Ran da kika yi amfani da wannan, ran da in ya zo, in ya mata shi tafiya irin shi ya zo a gadarance ya taho da gadararsa zai tafi zu, in ya tafi sai ya ji ya faka, zai ce ta ke tsaye an kalla fuskanki, daga ina kika shigo ɗakin nan? Alhalin ke kaɗai kika san daga inda kika fito. Sai ya ƙaruwa ce fa, a'a tabbas fa wannan lantana ne fa, bari dai in yi tambaya. A'a ya ƙara tafiya ya ji dai ba roba ba ce fa, tabbas dai gurin nan ne. Yanda in ya shiga ya tabbatar da ya shiga, eh ya shiga gurin da babu reni babu wasa wurin. To in kina son haka ta kasance da ke, ki neme mu. Domin wasu mazan ba su so suna kwanciya da mace, duk sanda suka tashi shiga su ji su fa kamar ƙofar gari su wuce fa kamar ƙofar gari. Sun fi so kullum in sun tashi shiga su ji suna shiga da ƙyar suna fita da ƙyar. To in dai kika nema kuma kika kira number mu, da iznillahi ta'ala komai zai kau kuma ya wakana, kuma zai iso gare ki duk inda kike a faɗin duniya domin ki koma mishi gam gam gam. Musamman ku 'yan mata, in kina gashi zan yi aure, na riga na gama mai tsotsayi ya afka min, ina tsoron wani ya gane, kwantar da hankalinki, kar ki sa ma ranki damuwa. Ki kira mu duk inda kike zai zo gare ki, kuma kika yi amfani da shi first night zaki tabbatar da irin yadda 'yan matan da suke da budurcinsu suke ji, haka ke ma zaki ji. Da kanki zaki kira waya ki ce tabbas maganin ku magani ne, kuma ke ma da kanki zaki gaya ma 'yan uwanki mata da ƙawayenki ku nemi wanci domin ku samu maganinta. In ma ba su da namban mu, ki ba su, me a ciki? Ko bacci muke muka ga bakon namba muna ɗauka, in ma mu ɗauka ba da safe in muka gani za mu kira. Kuma duk inda kuke a faɗin duniya za mu kai muku maganin ku ba cuta ba cutarwa. So duk wanda ya cutar da wani, Allah na kallon shi kuma zai bi mishi haƙƙin shi. Kuna turowa a tura muku, ba cuta ba cutarwa. Mai jego da wacce tsotsayi ya faɗa mata da dai sauran matan da suke neman su matse yanda babu reni tsakaninki ga mai gida. In kin yi za ki koma tamkar haka. Ƙofar ma sai ta yi ƙyar kafin ma a nemo ɗigonta har a iso ga babban falo.
Ni dai na kira ku in cika ku da surutu. Ni ma yanzu jin kwalkwala wannan farkon kafin naku ya iso muku. Sai an jima.